Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim wato Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Zaune yake cikin wata rumfar bunu da ke harabar gidan. Daga shi sai wando three-quarter da t-shirt mara nauyi. Ƙafafunsa harɗe saman tebul da ke tsakiyar kujerun. An yi sa ne da ainihin siminti kamar kujerun. Sai dai an musu ado da katifa a sama, wanda in ma baka yi kallon tsaf ba za ka ɗauka na katako ne. Laptop ce ajiye a saman cinyarsa, yayin da idanunsa ke sakaye cikin farin glass, medical glasses ɗinsa, wanda har kana iya hango fararen ƙwayoyin idonsa a ciki. Gaba ɗaya hankalinsa na ga aikin da yake yi a laptop ɗin. Lokaci-lokaci yakan ɗauki fresh milk na Hollandia da ke a cikin kofin glass ya kurɓa ya ajiye. Ɗan ƙarar da wayarsa ta yi ya sa shi waigowa ya kalli wayar, sai kuma ya ɗauke kansa ya maida ga system ɗin. Sai da ya gama duk abin da yake yi sannan ya ajiye laptop ɗin bisa tebul ya sauke ƙafarsa ɗaya ƙasa. Ruwa ya ɗauka ya sha sosai sannan ya ajiye ya ɗauko wayar da saƙo ya shigo ɗazun yana ƙoƙarin dubawa. Sabuwar namba ce, don haka ya buɗe cike da mamakin waye. Na amince in har ba zai zama za ka wulaƙanta rayuwata ba. Shiru ya yi yana nazarin message ɗin don ya kasa fahimtar inda ya dosa. Ya kuma maimaita karantawa har sau biyu. A na ukun ne yarinyar shekaran jiya ta faɗo masa a rai. Murmushin gefen baki ya saki tare da ɗage girarsa ɗaya yana taɓa baki da faɗin, "Kin gama jan ajin kenan. Well, dama na san za ki amince ai." Wayar ya ajiye a gefen tebul ɗin, ya zame ya kwanta a kujerar idonsa na kallon rufin bunun. Yanzu dai yarinya ta amince, amma ta yaya zai tunkari ahalinsa kuma da wannan batun? Mai martaba mahaifin Mamma ne matsalar farko, sai kuma ƙanin mahaifinsa Sarki. Mamma ba shi da matsala da ita in har Fafi ya amince. Ya ɗan cije lips ɗinsa yana lumshe idanu. Dole ya gaggawar nemo mafita, don ba ƙaramin aiki ba ne ba a gabansa. Musamman da ya zama duniya ta gama saninsa da yarinyar a yanayin da bai dace da ɗiyar Bahaushe ba musulmi. Ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi kafin ya ja kuma siririn tsaki. Zumbur ya miƙe saboda wani tunani da ya zo masa a zuciya. Waya ya ɗauka ya lalubo wata lambar da aka rubuta "My second mommy". Kusan mintuna 2 yana kallon number ɗin ba tare da ya yi dialing ba, sai kuma ya danna cike da jimami. Ringing uku aka ɗauka daga can. Bayan ya yi sallama aka amsa daga can ta ce, "A'a, yaro na, dama kana ƙasar?" Murmushi ya yi tamkar yana gabanta. Ya ɗan zame ya kwanta jikin kujerar yana shafa kansa. "Sorry my mom, wallahi 2 days kawai da shigowata kuma babu ma wanda ya san na zo. Wani ɗan aiki ne ya kawo ni." Dariya ta yi daga can cikin tsokana ta ce, "Yo dama ai kai kullum cikin aiki kake katafila." "Oh my mom, sunan da kika sa min kenan? To na gode. Ai shi ne ya dace da kai. Ya ka baro min ‘yar uwa da jikin yayana?" "Everything alhamdulillah mom. Wallahi na kira ki mu yi wata muhimmiyar magana ne. Allah ya sa ke kaɗai ce." Ni kaɗai ce yaro na. Ina ma bedroom kwance. Me ya faru? Mom, ina son na yi a. Sai kuma ya shiru ya kasa ƙarasawa. Ina jin ka mana. Ai mom, maganar ce ban san yadda za ki fahimce ta ba. Amma zance ne ina son na yi aure. Zumbur ta miƙe zaune saboda jin maganar ta yi tamkar daga sama. Don ba ta taɓa jin makamanciyar wannan maganar daga bakin Galadima Samir ɗin ba. Hasali ma ba ta taɓa jin an ce yana da budurwa ba. Kullum cikin yi masa maganar aure suke yana basarwa da cewa akwai sauran time. Shi yasa ko da maganar jaridar nan ta fito kai tsaye ta ƙaryata zancen. Yaro na, wasa kake ko gaske don Allah? Murmushi mai sauti ya saki tare da ajiyar zuciya. Har yanzu hannunsa na yawo bisa kansa yana shafawa. Mom, da gaske nake yi. Ai ban taɓa kawo miki irin wannan maganar ba. Haka ne, to 'yar wace masarauta ce ka samo mana? Sai da ya ɗan babu kowace masarauta. To fa, ɗiyar waye to? Ba 'yar kowa ba ce ba mom. Yarinyar nan ce dai da aka mana ɓatanci tare. Samir, ban gane me kake nufi ba. Kana hauka ne? Ko ma ka fara shaye-shaye ba mu sani ba? Tashi ya yi zaune sosai ya ɗauki ruwa ya ɗan sha.
Ban fara shan komai ba, Mom. Ina son ki fahimce ni da kyau, dan ke ce ta farko da na fara sanar ma maganar. Sannan kin san ku uku ne kuka iya sanin damuwata kai tsaye a duk duniyar nan. Na san zuciyarki za ta kawo miki abubuwa da yawa akan maganar nan, to duk ba haka ba ne ba. A natse ya zayyane mata tarihin su Munaya har zuwa maganar aurenta da ta lalace. Ya ɗora da faɗin, "Mom, ba na son na zama silar tarwatsewar rayuwar yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Ki fahimta mana. Ina son na bibiye ta ta hanyar auren nata ko zan samu wasu evidence akan case ɗin nan." Ajiyar zuciya Mom ta sauke daga can. "To na fahimce ka, amma ni me kake so na yi yanzu?" "Yawwa Mommy na, so nake ki sami Inno da Mai Martaba da amma ki nuna kamar ke ce kika yi tunanin su sa ni na auri yarinyar." "Ehem, na gane. Kenan dai ya zamto kamar kai ɗin baka san komai ba." "Yes my mom, kin fahimce ni daidai." Murmushi ta yi, "Ok, babu damuwa. Ka ma yi sa'a zan je gida anjima, dama na duba Inno da ta yi mura. Wayyo 'yar tsohuwar nan, kar fa ta wuce bata ga 'ya'yana ba. Ganiyarka Samir, ai ko zan fasa kenan." "No please, sorry mom, na bari. Allah ya ƙara ma Gimbiya Inno lafiya. Zan kama ka ne fitsararre." Dariya yana kissing ɗin wayar sannan ya yanke kiran yana ci gaba da murmushi. Ya san in har Inno da Fafi suka amince komai ya gama yiwuwa. Don ko masarautarsu dole ne kowa ya amince. A ɗaure na fito da zani ina goge ruwan goshina. Munubiya da ta zuba min ido ta ce, "Kuka kika yi ko sweetheart?" La, a'a wallahi, ai ni ba su kai na musu kuka ba wallahi sweetheart. Don haka ki ma share batunsu. Ni fa kitso ma nake son mu je wallahi. Kaina ya gama yin datti har ɗan tsami-tsami yake yi. Ki ce kawai kin zama ƙazama baby. Jan-baki na ɗauka na wurga mata, ta yi saurin cafewa tana dariya. Ni ma dariyar na yi ina faɗin, "Kin tsira yanzu, amma next time ba zan bar ki ba." Ha, idan na zauna ko? Kin ga shirya kawai mu je wajen Anty Salama mu wanke kai, daga can sai mu biya mu ga jikin Fina ma ko? Ok, hakan yayi. Shiri na yi cikin zani da riga na wata oxblood ɗin atamfa da ratsin milk. Na kawo milk hijab na saka ba tare da na ɗaura ɗankwali ba. Ita ma Munubiya irin kayan nawa ta canza. Tsaf muka fito da mu. Sai da Munubiya ta kira innarmu ta sanar mata sannan muka tafi. Mun tarar duk sun bar tsakar gidan, kowacce ta shiga ɓangarenta. Ɓangaren su Fauziya muka leƙa domin sanar ma mamansu za mu fita. Ba mu wani jima ba muka fito muka tafi. Tun ma a layinmu muka samu Nafef, har ƙofar shagon Anty Salama ya sauke mu. Kamar yadda ta saba haka ta mana tarba ta mutunci da ɗoki. Mu ma hakan ne daga gare mu, don muna ƙaunar antinmu da ta koya mana aiki. Ta ce, "'Yan uku na, ina Hassanar to?" Dariya muka yi don mun san Aisha take nufi. Muka ce ba ma ta san mun taho ba, amma daga nan gidansu muka nufa. An wanke mana kai sannan muka yi kitso ba wani mai yawa ba. Anty ce ta ce dole sai an mana ƙunshi ko kaɗan ne. Dole ba don mun so ba aka mana, jan lalle sai baƙi da ya zamo kaɗan. Ba mu baro shagon ba sai bayan la'asar don mun ɗan taya anty aiki. Kai tsaye gidan su Aisha muka nufa. Mun iske su gaba ɗaya a falo suna Aisha na ta ce ma Fina tafarnuwa fa za ta sha. Yayin da innarmu da Mama Rabi'a ke zaune kusa da juna suna hira ƙasa-ƙasa. Ayan, Ahmad da Aryan kam hankalinsu na kan wasa a can gefe. Ya Fadil ne ya fara faɗin, "Oyoyo 'yan biyunmu." Dariya muka yi sannan muka ƙarasa cikin falon. Bayan mun gaida iyayenmu muka gaida ya Fadil, sannan muka yi ma Fina ya jiki, ta amsa tana murmushi. Aisha da ke ta antaya mana harara na kalla. "Ke kuma lafiya kike wani hararar mu?" Harara ta kuma watsa mana tana miƙa wa Fina kofin tafarnuwa. "Ban sani ba 'yar rainin hankali. Tun ƙarfe nawa kuka ce za ku taho amma sai yanzu?" Munubiya ta tashi ta je inda take ta rungume ta. "Sorry Habibati. Wallahi mun biya shagon anty ne mun yi kitso. Sai kuma ta tsare mu wai sai mun yi ƙunshi. Ta ma ce a gaida ke." "Kai, shi ne ba ku kira ni mun je ba? Wallahi ni ma kan nan nawa yana buƙatar kitso. Tana lafiya?" Miƙe ina faɗin, "Sumul-sumul ma kuwa. Allah yunwa nake ji." Cikin tsokana Mama Rabi'a ta ce, "Tuwo?" Na tuntsuro baki gaba, "Kai mama, wai ke da innarmu kullum tuwo ba kwa gajiya?" "Yo ya za a yi mu gaji tunda shi muka ci muka girma? Ka ji min jairan yara, wai ku kam ba ku da maƙiyi sai tuwo?" Ya Fadil ya ce, "Yo ƙaton ciki yake saka mutane, ina dalili?" Dakuwa innarmu ta masa, "Gidanku Fadil, mu me yasa ba mu yi ƙaton cikin ba?" Fina ta ce, "Allah innarmu, gaskiya ya Fadil ya faɗa fa."
Lallai Nafisa, ke ma ina ganin ki salo-salo ashe ƙyalle ce. Dariya muka sanya gaba ɗaya. A kuma wannan lokacin ya Marwan ya shigo da sallama. Su Ayan suka je da gudu suka taryo shi da amsar kayan hannunsa. Waje ya samu ya zauna yana gaida su innar mu ma muka gaida. Aisha da ta san dokarsa ta yana shigowa a kawo masa ruwa ta kalli Munubiya. "Sister, please ki ba ma ya Marwan ruwa. Ni na riga da na taɓa tafarnuwa." Kamar Munubiya ba za ta tashi ba sai kuma ta miƙe saboda harara da ya antaya mata. Shi zatonsa ma ni ce don ya san Munu akwai sauƙin kai. Mama da innar mu kam hirarsu suke ta zubawa kamar ba su san me muke yi ba. Babu daɗewa sai ga Munu da ƙaramin tire ta zuba ruwa mai sanyi a jug. Ajiyewa ta yi a gabansa ta durƙusa ta tsiyaya masa ta basa. Sai da suka haɗa ido ta janye nata da sauri, a lokacin ya fahimci Munubiya ce. Yana gama shan ruwan ya dire kofin yana miƙewa. "Ki kawo min abinci ɗaki." Ya faɗa yana yin gaba abinsa. Ta ɗan bi shi da kallo sannan ta miƙe ta koma kicin ɗin. Kallon juna muka yi ni da Aisha muna ɗaga gira. Ya Fadil da ya gan mu shi ma sai ya saka dariya ƙasa-ƙasa yanda su Inna ba za su ji ba. Ya ce mu ma Allah ka ba mu masu son mu. Mu ma a hankali muka ce amin ni da Aisha. Fina ta ce Allah ya shirye ku. Da ma ya ji ku wallahi. Ya Fadil ya ce sai dai su su sha duka, ni kan ai ba ni dokuwa. Nan ma dariya muka yi. Da sallama ta shiga ɗakin, yana zaune bakin gado daga shi sai vest da dogon wandon kayansa da bai cire ba. Waya ce a hannunsa yake latsawa. Ta dire tiren abincin a gefe sannan ta janyo ƙaramin tebul ɗin gefe gabansa. Abincin ta zuba masa har sannan bai kalle ta ba. Sai da ta gama za ta tashi ya ce, "Wato ke sai ma an ce ki bani ruwa ko?" Shiru Munu ta masa don bata san me za ta ce ba. Ya ɗago idanunsa irin nata, don duk 'ya'yan Mama Rabi'a kama muke da juna saboda ita suka biyo. Idan ka cire Fina da ke kama da babansu. Yana kallon ta ita dai kanta a ƙasa tana wasa da zoben hannunta. "Ba ki ji na ne?" A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri to." Shiru ya mata bai tanka ba. Ya ja abincinsa ya fara ci a nutse. Bai ce ta tashi ba, ita kuma bata tashin ba. Gashi ba wata hira suke yi ba. Ita tunanin ma yadda za ta yi zaman aure da ya Marwan take yi. Yaya za a yi rayuwa ta yi daɗi don Allah? Maganarsa ce ta saka ta ɗago ido ta ɗan kalle sa. Shi ma idonsa na kanta ta janye nata idanun. Ya kuma faɗin, "Na ce yaushe za ki je ki ga gidanki?" Sai ta ji maganar wata iri, wai gidanta. Gidansa dai. Muryarta a sanye ta ce, "Ai ba sai na je ba." Ya ce, "Ko?" Kai ta ɗaga masa alamar i. Ya ɗan yi wani munafikin murmushi. Sannan ya miƙe ya nufi hanyar bathroom yana faɗin, "Ki shirya jibi zan zo na ɗauke ki da yamma." Bai jira amsar ba ya shige abinsa. Ta daɗe zaune tana kallon ƙofar toilet ɗin tamkar nan ne za ta gano shi. Sai da ta ji motsin kamar zai fito sannan ta miƙe da sauri ta kwashe kwanukan ta fice. Ba mu bar gidan ba sai bayan isha'i. Ya Marwan da kansa ya kai mu a falon gidan da ya zama mafakarsa waya suke da Mamma akan yaushe zai komo. Dan doctors ɗin Abi na son ganinsa. "Maybe ma gobe ki ganni Mamma, dan na gama abin da ya kawo ni." "Shikenan, babu damuwa. Amma kana ganin a masarautar ku babu wanda ya san ka zo?" "Babu wanda ya sani Mamma, hatta da Harun, sai Muftahu kawai." Cike da mamaki ta ce, "Muftahu kuma?" "I Mamma, me ya faru?" Ta yi ɗan jim sannan ta ce, "Babu komai, amma ka dinga kula dai Muhammad." Shi ma ya ɗan yi shiru yana nazarin maganarta sai kuma ya ce, "Okay Mamma, insha Allah." Yana ajiye wayar kuwa sai ga Muftahu ya shigo. Kallonsa Galadima ya yi, Muftahu da ke shirin zama ya ce, "Yallaɓai, barka da rana. Ya kake?" Cewar Galadima. "Wallahi alhamdulillah. Dama akan yarinyar nan ne, ka ga fa har yanzu ba mu ji daga gare ta ba." Murmushin gefen baki Galadima ya yi sannan ya buɗe message ɗin da Munaya ta turo masa ya miƙa wa Muftahu wayar. Babu musu Muftahu ya karɓa. Sai da ya gama karantawa sannan ya ɗago yana kallon Galadima fuskarsa washe da murmushi. "Alhamdulillah yallaɓai, ta amsa ashe." Kallonsa kawai Galadima yake yi cike da nazarinsa. Yana mamakin yadda Muftahu ke dokantuwa da wannan maganar auren. Tun da ya ba shi damar binciken su Munaya bai bar sa ya huta ba. Haka kawai sai zuciyarsa ta ɗarsa masa wani abu. Musamman idan ya yi dubi da yadda Muftahu ya nuna tsantsar farin cikinsa. Da ya ce zai auri yarinyar nan na shekara ɗaya, to ko ma dai meye zai sanya masa idanu. Muftahu ya ce, "Yallaɓai, to yanzu ya za a yi da su mai martaba ne?" Galadima da ke latsa ɗaya wayarsa ya ce, "No, kar ka damu da wannan, zan ƙarasa komai kawai." Kamar Muftahu bai so hakan ba, amma sai ya murmushin yaƙe.
Shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi ya sa a yi da mu. Ɗago ido Galadima ya kalle sa, to miye kuma na wannan doguwar addu'ar? Sai ka ce wani auren gaskiya? Haka ne kuma yallaɓai, sorry. Shiru Galadima bai amsa ba, falon ya ɗauki shiru kowa da tunaninsa. Har da safe ina ta yawan duba wayata ko zan ga reply daga Galadima, amma shiru. Har dai Munubiya ta ce wai meye bini-bini sai ki duba waya. Kallonta na yi ina ƙaƙalo murmushin yaƙe na ce babu komai fa. Ba don ta yarda ba ta ƙyale ni. Ci gaba muka yi da aikin da innarmu ta samu. Aryan ya shigo yana kuka, mu duka muka ce me ya faru kai kuma? Cikin kuka ya ce ba Abdul ba ne ya dake ni, wai don Zainab ta zuba min ruwa na rama. Na ce ina Abdul ɗin? Suna wajen famfo, cewar Ayan da ya shigo yanzun. Antinmu kuma wallahi sosai ya ba ma Aryan mari a fuska, sannan ya halbe shi ga ƙafarsa har ya faɗi. Da hanzari na fice daga sashinmu na iske Abdul da sauran yaran gidanmu a bakin famfo suna wasa da ruwa. Ranƙwashin Abdul na yi tare da murɗe kunnensa. Me Aryan ya maka ka dake sa don ƙaniyarka? Hannuna ya dafe saboda zafin da ya ji na murɗe kunnen. Cike da tsiwa ya ce, yo ba Zainab ya daka ba don ta watsa masa ruwa ba ta gani ba. Ƙeyarsa na mangara, to ina ruwanka? Zainab ɗin ba ƙanwarsa ba ce ba, ko kuwa don kai mama ɗaya ta haife ku? Daga yau ka sake dukan wani a cikin saboda ya daki Zainab ko Fahad sai na lallasa ka a gidan nan. Masu shegen ƴan ubancin iyayenku duk sun ɓata ku da ƙin ƴan uwanku jininku. Na ƙare magana da kuma ranƙwashinsa. Ai kam ya daddage ya kwantsama kuka kai ka ce wani uban bugu na masa. Kamar jira gwaggon Halimatu ke yi ta fito tana tambayarsa, me ya faru? Faɗa mata yayi wai na mare shi da murɗe masa kunne saboda ya daki Aryan, har da cewa na zage ta. Tamkar dama kaɗan take jira da mu. Har ƙofar ɗakinmu ta je tana zazzaga masifa da zagina. Innarmu ta fito tana tambayar me ya faru, don ita bata ma san an bugi Aryan ɗin ba. Maimakon ta ma innarmu bayani sai ta koma kanta da cin mutunci. Kamar innarmu ta yi shiru amma yau sai ta kasa. Ta kalli gwaggon Halima tana murmushi. Sadiya, bakinki ya san me zai faɗa. In ba haka ba zan baki mamaki a gidan nan wallahi. Bakinki ya tsaya iya maganar yara. Idan kika kuskura iyayena suka kuma shiga a furucinki, za ki yi nadamar sani na. Innarmu na gama faɗa ta yi shigewarta. Galala gwaggon Halimatu da duk matan gidanmu suka yi da mamaki. Duk kuma sai shakkar innarmu ya shige su. Ashe akwai ranar da za ta iya maida ma wani martani a cikin gidan? Murmushi na saki sannan na ba ma Munubiya da ke kusa da ni hannu muka tafa. Na ce ho innarmu, kina aljanna ina bin ki da addu'a. Haka nake son ki a gidan nan. Ki dinga watse ma kowa aniya. Na ja hannun Muno mu ma muka shige ciki. Abbanmu da ke kallon komai ta windon ɗakinsa ya saki murmushi yana girgiza kai. Ya san gaba ɗaya halayen Munaya nashi ne. Yarinyar ba ta da tsoro. Amma yau Aisha ta birge shi da ta ma Sadiya haka. Ko ba komai ta saka masu shakkarta a zukatansu. Ai kam kowa jiki babu ƙwari ta ja ƙafarta ta shige ɗaki tana gulma da zuciyarta. Gwaggon Halima kam ai sai da Nusaiba ta ja hannunta sannan ta iya ɗaga ƙafarta. Ko da muka shiga sai innarmu ta hau mana faɗa akan dukan Abdul ɗin da na yi. Haƙuri kawai na bata don ni yau raina fes innarmu ta fara maida martani. Da ƙyar ya iya buɗe idonsa ya janyo wayarsa da ke ringing. Ba tare da ya duba ya amsa ya saka a kunne. Assalamu alaikum Muhammad, kana lafiya? Zaram ya miƙe zaune tare da wartsakewar dole saboda jin muryar mai martaba mahaifin Mamma wato Fafi. Cike da girmamawa ya ce ranka ya daɗe, barka da dare. Barkanka dai Muhammad. Dama ka shigo ƙasar kenan? Gabansa ya ɗan faɗi don shi fa ya ma manta mai martaba bai san ya zo ƙasar ba. Dakiyar dole ya aro ya ce wallahi kuwa na shigo ɗazun yin wani aiki amma gobe ma idan Allah ya kai mu zan koma. To fa gobe gobe kuma gashi ina son ganin ka a goben. Ɗan jim ya yi irin tamkar bai san komai ba, cike da shakku ya ce ranka ya daɗe, lafiya dai ko? Lafiya ƙalau. Wata muhimmiyar magana nake son mu yi ne. To shikenan, zan shigo insha Allah. To madalla, sai na gan ka. Dafe kai Galadima yana mamakin kansa. Anya kuwa bai ma kansa ɗaurin goro ba? Ko da yake idan fa ya haƙuri shekara ɗaya ne ko biyu kacal. In ma komai ya fito kafin cikar shekarar zai sawwaƙe mata ne. Ya ɗan murmusa sannan ya koma ya kwanta abinsa cike da tunani barkatai. Rashin reply ɗin Galadima ya dame ni. Haka dai na yi ta danne zuciyata tamkar Innarmu da Munubiya su fahimta. Na ci gaba da harkokina tamkar ba ni da wata damuwa a zuciya.
Sai ma sallar dare da muka fara dagewa da shi ni da Munubiya. Ga kuma azumin da muka tashi da shi yau Litinin. Duk da innarmu ta fahimci ina da damuwa, bata ce min uffam ba. Sai dai tausayina na damun zuciyarta, tana dannewa ne kawai. Munubiya kam tsaf ta gama fahimta ta, amma ita ma sai ta nuna bata fahimci komai ba. Ta je ta sami innarmu da maganar son a ɗaga bikinta again. Munubiya, ba wannan ya kamata mu yi ba. Addu'a ya kamata mu yi ma 'yar uwarki. Idan da rabo sai ki ga Allah ya kawo mata miji a cikin watanni 2n nan da suka rage, kin ji? Ni ma na san tana a cikin damuwa, amma tana dannewa a zuciyarta saboda farin cikinmu. Addu'ar da za mu mata ita ce tsantsar ƙaunarta a gare mu. Shikenan innarmu, insha Allahu za mu kuma dagewa da faɗa ma Allah. Ita ma Allah ya kawo mata ta hanyar da bata yi zato ba. Ya saka mata fiye da sadaukarwar da ta yi. Innarmu, na san sadaukarwar da 'yar uwata ta yi ne ya saka ta a wannan halin. Ta sadaukar da farin cikinta saboda ni. Me zan yi na biya ta ni kam? Murmushi innarmu ta yi ta ce addu'a. Washegari ya tashi ya shirin tafiya masarautar su Mamma. Harun ya kira ya ce ya nema masa tiket. Cike da mamaki Harun ya ce, yaushe ka shigo ƙasar, Galadima? Ƙaramin tsaki ya ja don shi fa ya ma manta Harun bai san da zuwansa ba. Link ɗin hannun rigar milk ɗin shaddarsa yake ƙoƙarin sakawa, cike da dakiya ya ce, jiya na zo da daddare, kuma ina ga ma yau zan koma. Amma ba ka cikin masarauta? No, a hotel na sauka. Ok, bara to na nema maka tiket ɗin, sai mu zo mu ɗauke ka. Kar ka damu Harun, ba na son kowa ya san na zo ma. Mu haɗu da kai kawai a airport. Ko da suka yanke wayar sai ya ja tsaki, gaba ɗaya ya koma maƙaryaci. Abin da ya tsana a rayuwarsa fiye da komai kenan, wato ƙarya. Amma sai ga shi shi yana zunduma ta. Astaghfirullah ya shiga maimaitawa a zuciyarsa. Tsaf ya fito cikin shadda milk colour. Na kula yana ƙaunar milk. Ɗinkin rigar three-quarter har da su hula. Ya yi kyau sosai. Ya fito ainihinsa na cikakken Bahaushe kuma basarake. Ya fesa turarensa na kullum. Komai nasa da ya zo da shi ya haɗa a waje ɗaya. Sannan ya kashe kayan wutar bedroom ɗin. A falo ya iske Muftahu zaune yana jiransa. Ya ɗan yi mamaki amma sai bai nuna ba, ya ba shi hannu suka gaisa. Muftahu ya ce, za ka dawo ta nan kenan? Kai Galadima ya ɗaga alamar a'a. Sannan ya nufi kayan wutar falon ya fara kashewa. Sai da ya gama komai sannan ya kalli Muftahu alamar su je. Murmushi kawai Muftahu ya yi, don ya lura yau miskilawan ne a ka. Sun isa airport lokacin shi ma Harun har ya je. Mamaki ya kama Harun don ganin Galadima tare da Muftahu. Shi ma yanzun yana mamakin yadda Muftahu ke kuma kusantar kanshi da Galadima. Bai ce komai ba, ya ba shi hannu suka gaisa kamar yadda ya ba ma Galadima. Harun yana son su yi magana da Galadima amma ga Muftahu a wajen. Sai kawai ya share akan sai a waya kawai. Ba su wani daɗe a airport ɗin ba jirgin su Galadima ya tashi. Yau hankalin kowa a tashe yake a gidanmu saboda Gwaggo Safiya da aka kawo ba ta da lafiya. Da yake ba a nan kusa da mu take aure ba, tana can wani gari daban. Tun lokacin bikin su ya Hamid ta ma su Abba complain akan ba ta jin daɗi. Amma kun san maza da rashin ɗaukar abu serious, sai ba su mai da hankalinsu ba. Ita kuma kunya ta hana ta kuma musu maganar. Har aka gama biki ta tafi. Ashe baiwar Allah ciwo na ta cin jikinta babu wanda ya sani. Tun tana yi a tsaitsaye har ta kai ga kwanciya. Yaranta sun kai ta asibiti amma ba su ga wani canji ba. Hakan ne ya sa suka maido ta gida don a ganin su dai su Abba sun fi mahaifinsu ƙarfi. Ai ko suna isowa babu ɓata lokaci aka wuce da ita asibiti. Dandanan aka fara ba ta taimakon gaggawa. Mu da innarmu ne kawai da Innaro a asibitin. Amma matan gidanmu babu wacce ta bi mu. Kusan mu da su Baba Ƙarami muke ta shiga da fita a asibitin don ganin komai ya daidaita. Kusan yamma sai ga su Safara'u. Lokacin ma Gwaggo Safiya tana barci. Yaranta duk sun yi jigum-jigum da Innaro saboda tashin hankalin da suke ciki. Har dare ba a bar kowa ya shiga wajenta ba sai su Daddy kawai. Ganin dare ya yi aka ce mu mu je gida kawai. Haka muka tafi aka bar Innaro da Anty Habiba ɗiyar Gwaggo Safiya ta uku. Ita ma ta yi aure amma ta fito. Yanzu zawarci take yi, sai kuma ya Anas da aka bar musu saboda ko wani abin zai taso. Tun da ya fito daga jirgi ya hango tawagar masarautar kakannin nasa. Ya san tarbarsa suka zo yi. In har zai shigo haka suke yo gayyar tarbarsa, sai ka ce wani baƙo daban. Gefe ya yi da fuskarsa don kar su gansa. Sashin motocin da akan ɗauka drop ya nufa. Duk manyan motoci ne da aka tanada dama domin irinsu. Ɗaya ya buɗe da kansa ya shige da sauri.
Alama ya yi ma direba ɗin su je. Ta cikin glass yake kallon su yana murmushi, yadda suke ta ɗaga kai na son hango sa. Suna fita daga airport ɗin ya kwantar da kansa a jikin seat ya lumshe idanunsa. Yana tunanin wane hukunci mai martaba zai yanke a kan maganar. Shin ya amince ne ko kuwa? Direba ya ce, "Oga, ina muka nufa?" Bai buɗe idonsa ba kuma bai ɗago ba ya ce, "Gidan sarki." Ta madubi direban ya kalle sa. "Yallaɓai, ko kai ne ma dai aka zo tarba daga masarauta?" Murmushi kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba. Jin bai amsa ba sai direban ya kama bakinsa ya tsuke shi ma. Ganin shi ne ya sa dogarai suka bari aka shigar da shi har cikin masarauta. Tun da ya fito bayi da hadimai ke ta zubewa suna kwasar gaisuwa. Hannu kawai yake ɗaga musu, fuskarsa a ɗan sake take. Bai ɗaure ba bai kuma yi murmushi ko dariya ba kai tsaye. Tuni an karɓi kayansa an nufi sashin Inno da su, shi kuma ya nufi fada, don ya san yanzu sarki suna fadanci. Cike fadar take da 'yan majalisar sarki ana ta fadanci. Bayan an masa iso ya shiga da sallama. Nan fa dogarai suka fara zuba masa kirari. Hannu kawai ya ɗaga musu ya rusuna yana miƙa gaisuwa ga sarki. Sarki da fuskarsa ta cika da fara'ar ganin jikan nasa ya amsa cikin lumshe idanu. Nan dogarai suka ɗau faɗin, "Sarki ya amsa maka, sarkin Gagara Badau na gobe. An gaida magajin sarki. Galadiman Gagara Badau, Allah ya baka zamani irin na sarki Gagara Badau." Galadima ya kuma rusunawa ya miƙa gaisuwa ga 'yan majalisar sarki, su ma cike da fara'a suka amsa. Kowa ya san irin tsantsar ƙaunar da sarki ke ma jikan nasa a masarautar. A take a nan sarki ya sallami kowa, fadanci ya tashi sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Yau yana da ganawa ta musamman da jikansa. Haka kowa ya tashi yana musu addu'ar kasancewa cikin aminci. Tare da Galadima sarki ya shiga cikin gidansa, hannunsa na riƙe da na Galadima. Ba sabon abu ba ne hakan a masarautar. Duk wanda ya kwana ya tashi a cikinta ya san matsayin Galadima a zukatan masu masarautar. A katafaren falon sarki suka yada zango. Babu daɗewa da shigowarsu sai ga jakadiya da kuyangi uku, kowacce ɗauke da babban tire. Bayan sun dire komai suka zube suna kwasar gaisuwa wa sarki, sannan suka gaida Galadima. Jakadiya ma ta rusuna ta gaida Galadima da masa barka da zuwa masarautarsu. Bayan fitar su Galadima ya kuma rusunawa a girmame ya gaida sarki kakansa. Cike da murmushi sarki ya amsa yana kamo hannunsa. "Muhammad Samir, kana lafiya?" "Alhamdulillah ranka ya daɗe." "Masha Allah, ya ka baro min Zinata da jikin babanka da 'yan uwanka kuma su Hanifa?" "Mamma lafiyar ta lau, haka ma jikin Abi alhamdulillah, su ma su Anty Mimi haka." "To alhamdulillah, Allah ya ci gaba da jagorantar lamuranku, ya albarkaci rayuwarku ta gobe da jibin jibi ma." Murmushi Galadima yana amsawa da amin. Sarki da Galadima tare suka ci abinci. Tun yana ƙarami dama idan ya zo gidan hakan ce ke faruwa tsakaninsu. Sun ci sun ƙoshi suka yi hamdala ga Allah. Babu wani ɓata lokaci sarki ya shiga masa bayanin kiran nasa akan maganar da Fatima wato Momi ta zo masa da ita ne jiya. Shi ma ya zauna ya yi nazari ya gane hakan shi ne daidai. Galadima ya auri Munaya. Turɓune fuska Galadima ya tamkar bai san komai ba ya ce, "Ranka ya daɗe, ka gafarce ni, amma fa ni ba ta min ba ai." Sarki ya yi murmushinsu na manya ƙasaitattun masu ji da mulki. "Ba sai ta yi maka ba Muhammad, domin sanda na aura ma babanka Zina ita ma bai mata ba. Amma saboda biyayya da kuma tausayin ɗiyar 'yar uwarta ta amince ta min biyayya. To kai ma hakan nake so gare ka. Ka amsa min da to kawai sai mu zauna lafiya. Ka san magana biyu ba halina ba ce ba ko?" Jinjina kai Galadima ya yi yana kuma tanƙwashe ƙafarsa. Cike da girmamawa ya ce, "Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe, na amince da zaɓinka. Allah ya bani ikon riƙewa." Cike da tsantsar farin ciki mai martaba ya riƙo hannun Galadima. "Muhammad, Allah ya shi maka albarka, ya tsare ka da dukkan sharri. Allah ya ba mu mahaifinka lafiya ka ji?" "Amin ranka ya daɗe, na gode sosai." Daga nan hira suka ci gaba da yi cikin tsantsar soyayya da ƙaunar juna. Kowanne yana jin ɗan uwansa sosai a ransa. Kusan a tare suka yini, Inno tun tana zuba idon shigowar Galadima har ta haƙura. Galadima bai shigo wajenta ba sai bayan sallar magriba. Tun daga ƙofar sashinta hadimai ke ta kwasar gaisuwa. Tuni labarin tahowarsa ta iske Inno. Hakan ya sa ta kimtsa da kyau, ta sallami bayinta masu mata hidima. Fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi ya bai zauna ko'ina ba sai jikin kakarsa.
Oh my sweet Inno, I miss you so much wallahi. Kunnensa ta ɗan ja kaɗan cike da tsokana ta ce, "Miskili, ka fi mahaukaci ban haushi. Ai ni har na fara shirin yo bikonka daga turakar mai martaba." Ya yi ‘yar dariya yana faɗin, "Tuba nake gimbiyar Fafi. Ja'irin kaya ba za ka canza ba dai. Ya ka baro iyayen naka da ‘'yan uwanka? Kowa lafiya lau ranki ya daɗe. To alhamdulillah." Nan ma hirar ce ta ɓalle tsakanin kaka da jikanta. Kankace me nan ma an cika masa gaba da kayan itatuwa, shi kuma yana zuba ma Inno shagwaɓar da ya saba tana biye masa. Masu jiran Galadima kuwa a airport sai da suka ga kowa ya gama fita jirgi babu shi, sannan wani dogari ya kira sarkin fada yake sanar da shi su fa ba su ga Galadima ba. Sarkin fada ya ce, "Kuna can kuna shashanci, ya za a yi ku gansa shi har ma sun shige cikin gida da sarki." ‘Yan uwansa ya sanar ma suka tattaro suka dawo masarautar. Dole a nan masarautar ya kwana, washegari ya zagaya duka sashin sauran matan sarki ya gaida su a mutunce. Su ma dai sun masa tarbar mutunci kamar yadda suka saba. Duk da dai ta ciki na ciki. Sannan sai sassan iyayensa ya yi mamma da ƙannenta, duk da dai ba ko'ina ya shiga ba. Yanzun ma tare suka yi karin kumallo da mai martaba, sannan suka fita fada tare. Da Galadima aka yi fadanci yau, yana gefen adalin kakansa. Washegari da safe ya tattara inasa inasa ya cane Indiya. Ya bar tsofin da kewarsa, shi ma ya tafi yana kewarsu. Gwaggo Safiya ta ci gaba da samun kulawa sosai, duk da dai tana ɗan jin jiki. Kullum matan gidanmu sukan zo sau ɗaya. Mu ma dai makaranta ta sa ba ma yini a asibitin, amma kullum da safe mukan zo mu kuma dawo da yamma. Matan gidanmu kam jarabar Innaro ta saka su ƙoƙarin zuwa kullum, don ta ce wallahi duk wanda ba ta zuwa sai ta yi da na sanin saninta. Wannan furuci ya ɗan tsorata su, don kowa a gidan ya san wace ce Innaro. Idan ka ga mutuncinku ya ɗare to kana cimma mata 'yan canji ta ƙarƙashin ƙasa ne. Amma kana hana ta kuwa ba zai hana ta karta maka rashin mutunci ba. Ho Innaronmu ta mutunci. Ina yin ki over. Abin ya fara tsorata ni ganin har sati ɗaya da yin maganar mu da su Galadima amma babu ko labarinsu. Tun ina sa ran yau gobe har na daina lissafi ma. Ganin zan saka kaina a damuwa na cire ma zancen a raina gaba ɗaya. Domin na gama fahimtar maganar Galadima da abokinsa ƙarya ce. Maybe ma mafarki na yi nake ta shirme na ni kaɗai. A tsaitsaye damuwa ta fara ramar da ni a tsaye, sai idanuwa da dogon hanci. Tun ina daurewa har abin ya so ya ci tura. Ciwon kai da na ƙirji suka fara zama abokaina. Ranar da ta kama sati 2 cif sai ga baƙi su Abba sun yi. Babu wanda ya san daga ina suke, kuma su Abba ba su ma kowa bayanin komai ba dangane da baƙin. Sai da suka yi kwanaki 3 da zuwa sannan na ji wai wani ne ya kawo kuɗin aurena yana son a ba ma ɗansa. Lamarin ya ba ma kowa mamaki, nan fa 'yan gidanmu suka hau dariyar mugunta, wai kwantai dai ya tabbata kenan. Gugar zana da suke ta yi ne ya fusata innarmu, ta saka ma Abba kuka a kan ba ta amince ba. Ya za a yi su ɗauki aurena su ba ma mutumin da ba su sani ba? Idan su sun gaji da ni, ita fa tana son kayarta. Lallashin duniya Abba ya yi don innarmu ta fahimta, amma sam ta ƙi saurarar sa. Wannan ne karon farko da ya ga tsantsar fushinta. Ya rasa ya zai mata don shi ma lamarin na damunsa. Ya rasa mene ne ya saka shi amincewa ya ba da auren ɗiyarsa ga mutanen. Shi dai kawai tsohon ya masa kwarjini ne wallahi, don jiya ko kaɗan ba zai iya Musa masa ba. Duk da talakawa ne kamar sa, har ma yana ganin ya fi su abubuwa da yawa. Lamari fa ya yi tsamari a ɗan tsakanin nan a gidanmu, don innarmu ta kasa kwantar da hankalinta. Haka ma inda 'yan gidanmu suke jin daɗi kamar su haɗa fati. Ni kuwa uwar gayyar ai ba a magana ma. Na kira lambar Galadima ya fi sau 200 amma ta ƙi shiga ko sau ɗaya. Lokaci guda na gama fita hayyacina. ‘Yar uwata kanta duk ta lalace kamar ita ce cikin matsalar. Innaro kam ciwon Gwaggo Safiya ne ya ɗauki hankalinta, duk da dai su Abba sun mata bayanin kawo kuɗin nawa. Amma cikin halin ko in kula ta ce su ba su kawai, idan sun bar ni a gidan kuwa na jawo musu abin kunyar da ya fi na baya, har ma ta shafi sauran ƙannena su ƙi auruwa tamkar ni. Wannan furuci ya sosa zuciyar Abbanmu, amma sai ya danne saboda girman mahaifiya. An sallamo Gwaggo Safiya da kwana 2, jikina ya birkice ni ma dole aka kwashe ni aka kai asibiti. A ɓangaren sarki kuwa, bayan tafiyar Galadima da kansa ya zo masarautar Gagarabadau. An masa tarba ta girmamawa domin shi ɗin babban aboki ne ga kakansa, wato kakan su Galadima.
Marigayi Sarki Abubakar na uku. Mama Fulani kanta in kun ga yadda take girmama Sarki Abdulfatah Idris sai ku sha mamaki. Ku ɗauka ba ita ce mai ji da kanta ɗin nan ba da tsantsar nuna sarauta gaba da gabanta. Sarki bai ɓata lokaci ba ya sanar musu abin da ya zo da shi. Ganin tsantsar farin ciki na yi ga mafi yawan jama'ar gidan, don hukuncin Sarki Abdulfatah ya musu daidai, ko ba komai an ƙasƙantar da Galadima ɗin, wanda ya dace a ce an sama masa ɗiyar wani mashahurin sarki ya aura. Ko don sarautar da ake da yaƙinin shi ne ya kamata ya gada. Murmushi Fafi ya yi saboda ganin farin cikin zancensa a fuskokin wasunsu. Ya san tabbas da wata manufa suke wannan farin cikin. Amma hakan bai dame sa ba domin shi da kyakkyawan niyya ya. Maganar sarauta kuwa su ne suke ganin ba zai iya ba sai da wata ɗiyar babban sarki. Amma shi yana da yaƙinin ko ɗiyar shugaban talakawan duniya ko da baiwa ce a gidan Galadima ya aura, sarauta ta Allah ce. Daga baya ya tsara musu yadda yake so neman auren ya kasance. Ba wai za su je musu da rigar mulki ba ne ba. Yana son su je a matsayin talakawa domin ganin tarbar da za su samu daga iyayen yarinyar. Daga nan zai gwada yaƙinin tarbiyyar gidan da mutuncin iyayenta. A masarautar sarki ya kwana, washegari suka yi shigar talakawa shi da Sarki Jalaluddin, ƙanin mahaifin Galadima, sai wazirin Fafi da na sarki, sai kuma ƙannen mahaifin Galadima biyu, sannan aka samu tsohuwar mota suka tafi a ciki. Bisa jagorancin wani dogari da sarki ya sa ya masa binciken gidan su Munaya. Abin da ba su yi zato ba shi suka samu, domin tarba ta mutunci da girmamawa suka samu daga su Abba. Duk da suna kallon su talakawa fitik har ma da yaƙinin sun fi su komai. Hakan ya burge Sarki Abdulfatah wato Fafi. Shi kansa Sarki Jalaluddin lamarin ya masa daɗi. Sun ba da kuɗin gaisuwar farko da ta biyu ₦30,000 kacal. Sai bayan tafiyar sannan su Abba suka yi ta mamakin kansu, anya mutanen nan ba da wani siddabaru suka zo musu ba. Ya za ma a yi ba su san su ba amma su zo su karɓi auren 'yarsu, su kuma su ba su babu musu kamar sun gaji da ita. Ni ko na ce kwarjinin sarauta suka muku Abba. Can kuma da su sarki suka tafi suna ta yabawa su ma. Sarki Abdulfatah daɗi duk ya gama cika sa. Lallai Galadima ya samu tsatson da ya daɗe yana masa fata da addu'ar samu. Mamma ko da Fafi ya kira ya mata bayani bata ji komai ba, sai ma addu'a da ta masa da kuma nuna farin cikinta a kan lamarin. Ko ba komai za ta ga auren Galadima. Amma sai da ta yi hawaye da ta tuna za a yi auren Galadima babu mahaifinsa, kamar yadda aka yi na Hanifa wato Anty Mimi. Da ta sanar ma Abi sai ya faɗaɗa murmushinsa, yayin da hawaye ke zirara ta gefen idanu. Sarkin iko da jalala, tun yaronsa na shekara 5 a duniya yake a wannan halin, ga shi har zai yi aure. Ya gode ma Allah da wannan jarabawar shi kam. A satin Fafi ya je Indiya ma da kansa ya duba jikin Abi da kuma maganar auren Galadima da ya yi musu. Nan ma sai da Abi ya yi hawaye amma Sarki Abdulfatah ya yi ta masa nasihar yawan haƙuri da karɓar ƙaddara. Ya nuna masa suna da yaƙinin zai ci riba a can. Abi yana son surukinsa kuma aminin mahaifinsa sosai. Dan duk lokacin da zai zo duba shi da irin salon nasihar da zai masa, wanda zai ƙara tasirantar da imani a zuciyarsa. Galadima kuwa sai wani basarwa yake yi irin shi fa abin bai daɗa shi da ƙasa ba, kuma baya son abin. Auren ma dole za a yi masa. Haka ya yi ta ma Abi ƙorafi yana shagwaɓa. Murmushi Abi ya yi ta yi yana lallashinsa da idanu. Cikin tsokana Sauban da ke ɗayan gefen Abi shi ma ya ce, "Ya Sam, to kawai ni a bani, ka ga na huta da zuwa taɗi ƙofar gidan kowa." Wata uwar harara Galadima ya maka masa wadda ta saka Mamma da Anty Mimi da Sama da Jakadiya dariya. Shi kansa Abi murmushi ya faɗaɗa a fuskarsa. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.